Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin ganima. Ganima wata irin dukiya ce da ake samu bayan an je an yi yaƙi tsakanin wasu ɓangarori guda biyu. Idan aka ci su da yaƙi, in aka kama su matsayin bayi, sannan kuma a ɗebi dukiyarsu, wannan dukiyar tasu ita ake kira ganima, wanda ake rabawa tsakanin mayaƙa, wanda imami jagoran yaƙi shi ke jibintar raba wannan ainihin ganima ɗin. To mafarkin wannan ganiman kawai kun je kun ci yaƙi kun samu wannan ganima ɗin. To abinda mutane suke ta tambaya kenan. Ga abinda Abdulgani Annabulsi a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na 3 shafi na 857 ga abin da yake faɗa. Yake cewa ita ganima ana fassara ta a bisa fuskoki da dama. Muhammadu bin Sirina a cikin littafin sa Tafsir Alam ya ce lalle watan ita ganima dukiya ce ta kafirai ko dukiya ce tsakanin wasu al'ummomi guda biyu da suka ci nasarar junansu. Tana nuni mafarkinta, fassarar mafarkinta yana nuni akwai saduwa da wani alkhairi. Idan ya zamanto kuma dukiya ce da aka ciyo, aka samo ta daga ahalin musulunci aka ciyo ta, wasu wanda suke ba ahalin musuluncin ba suka ciyo ta, shi kuma wanda ya mafarkin musulmi ne ya gani ya samu, to wannan kuma saɓanin abin da aka fassara a baya. Wanda ya ga cewa ya zama askar na musulunci kuma ya zo da wata ganima mai yawa daga ƙasar da take ba sa yin sallah, lallai wannan yana nuna cewa akwai wani sauƙi da zai samu da alkhairai masu yawa a ainihin garin da yake zaune ko wuraren da yake zaune. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassara Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassara mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassaramafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.